Hello my Gen Z fam, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin ƙayataccen shirinmu wato Arewa Gen Z, the only Gen Z show with the best Gen Z gang. To fa ga mu mun ƙara shigowa, ya kuke, ya gararin gari, ya komai da komai? Kana so ka zo shirin Arewa Gen Z, mun baka dama, har yanzu shiru. In dai kana so ka zo shirin Arewa Gen Z, ka yarda da talent ɗinka, to ka zo ka baje mana shi a nan. Kun san dama shirin domin ku ne, shiri ne ɗaya tilo wanda yake ba wa matasa dama domin bayyana ra'ayoyinsu, manufofinsu, talent ɗinsu da ma sauransu. As usual, in the studio ina tare da abokin aiki na Abba S Boy. Yo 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 yo.
Yo, what's up, what's up, ladies and gentlemen, all the way from UK. Kin san me UK?
No, ban sani ba.
Unguwan Kanawa.
Ok, haba wa Kaduna ko? Ku ne masu UK, US, UB, UD.
Masu kallon, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon episode na Arewa Gen Z. Maryam ta riga ta yi shimfiɗa, so kawai za mu shiga ne kawai straight.
Gadan gadan.
We are going to hit the nail on its head, ko ba haka ba?
Yeah.
Kamar yadda kuka sani, daga mun shigo da first da muke tsallakawa akai shine a gani na, that is ra'ayina, ra'ayin Maryam, ra'ayinku. Abin da nake ganin daidai, Maryam za ta iya ganin shi ba daidai ba. Abin da take ganin daidai, zan iya ganin shi ba daidai ba. Kuma za ku iya ganin shi daidai ko za ku iya ganin shi ba daidai ba. So maudu'in mu na a gani na na yau shine, wasu yanzu muna zamani na mutane kowa na son ya je gym. Na san mutane da yawa da suka rijistan gym, satin farko suka daina zuwa.
Suka dai gayyar ta watse.
Saboda ana ganin abu a media kamar abu ne mai sauƙi, ba a san it takes dedication da kuma discipline da zaka sama kanka before ka zama ka iya wani gym ba.
Eh.
So maudu'in shine mutane gym da mutane yawanci suke zuwa a wannan lokaci, a wannan zamani, shin suna zuwa ne don asalin motsa jikin da neman flat tummy din da neman six packs din, ko kawai ana zuwa ne kawai for the sake of show off don kwalliya da social media da sauransu? So
Straight to the point, show off ne.
Show off ne.
Show off ne.
Masu zuwa gym.
Show off ne.
Maryam.
Musamman. Ko da ke ma ba zan ce mata ba, mata da maza kowa yana zuwa ya aje a yi registering a tafi gym. Babu abin da mu dai na gida muke gani sai dai kyas kyas kyas.
Za ki ga mutum siriri ko kuma mace siririya, babu wani abu amma mutum zai ce ya je gym.
Cute.
What are you trying to burn, my brother? What are you trying to burn, my sister?
To bonus na mu wasu kallon social media.
Well, da Allah ma zuwa gym mai da hankali a abin da ya dace, because zuwa gym ɗin nan wani fanni ne na mutum yana taimakon kanshi da kanshi.
Da lafiya.
Kana ƙara gyara lafiyanka, kuma lafiya ita ce uwar jiki. Health is wealth. Allah
Kuma abu ne mai kyau fa gym ɗin nan, kawai dai an ɗauke shi da wasa ne, amma abu ne mai kyau.
Jama'a maza da mata, za mu tsallaka segment mu na gaba, wato e-sport. Akwai wani matashin mawaƙi da ya wata waƙa wanda waƙan ta burge ni sosai ƙwarai da gaske. Yana da talent, in ka gan shi zaka ɗauka Bella Shmurda ne. Me Irin ƙarya ɗin nan.
Ban ce komai ba. A'a.
No problem. Masu kallo, in ya shigo za ku gani. Sunan shi Usman Jibril, ana kiran shi Spikey da ana kiran shi Jibo. Bari mu ya shigo mu gani ya aka yi as an artist kake da sunaye guda biyu. Idan kun ba mu dama, za mu shigo muku da Usman Jibril aka Spikey aka Jibo.
Boy.
So my guy, you go shake body oh, ka gane?
Ah.
So Jibo, how far ya ake ciki?
Wallahi lafiya lau.
Ya wani ya aka yi kake amfani da Spikey, kake amfani da Jibo as an artist?
Okay, Spikey dama first artist name ina ne, sunan da na fara da shi. Wanda kuma da na dinga pushing ɗin music ɗin, sai na ga a ya kamata in canza suna. Ya kamata in canza suna daga Spikey at least zuwa Jibo. Jibo in kamar sunan ubana ne, that is my dad. So I have to just cut his name. His name is Jibril. So I have to just cut it very short. That is Jibo.
So let's start from the roots. Ya aka yi ma ka fara waƙa? Kana da inspiration ɗin abin tun da ne, wani zaka ga daga school, wani kuma sai daga baya ma ya zo ya san ma yana da talent ɗin da ka kiyaye ni, ya san yana da talent ɗin abu and the rest.
Wani daga toilet.
Ya ga fara waƙa?
To gaskiya waƙa abu ne wanda gaskiya zan ce since when I was in secondary school, lokacin da nake secondary school, nake sha'awa, saboda idan yana ganin mutane irin young boys wayanda suke yi a lokacin, I will just be like, "Ah, wannan ai abu ne wanda ya kamata a ce ni ma I can do it."
Tunda na ga abu ne wanda kamar siya ake ba ko daga wani waje or something. So I just have to just start doing it.
And the talent kick off kawai aka fara.
Yeah.
Kin san wani coincidence, yau Friday, kuma wakan da Jibo yayi wanda nake da ita sunanta Friday Night. So let's vibe with Friday Night a bit, you get it?
Gaskiya. I came last boy, èmi gangan, èmi stubborn. Kíni kankan, kíni kola. Gbedu choco ya give me lamba. Easy jeje, easy joker. Dem say I local, living life la vida loca. For my street and my hood. Back to sender kun fa ẹ̀kún. Alhamdulillah mi rabo. Duniya wai sai da rabo.
Wow.
Back to sender kun fa ẹ̀kún. Alhamdulillah mi rabo. Duniya wai sai da rabo.
Jibo, you too much. Inda kika san na ga miki kaman Bella Shmurda.
Wow. Ah, na yarda, na yarda.
Akwai wani yarbanci da yayi.
Eh.
Ya ce kini konkon. Abin da yake nufi.
Ka dai ka dai ka je ka san harshe fa yana da kana juyawa fa ya zama wani abun ka je ka faɗi zagi kai da Yarbawa.
No, bari. Masu kallo ba zan fassara mata ba, na so in bata ilimi na wannan kini konkon din.
Abada.
No, na fada. Jibo, ana samun challenges a music.
Yeah.
Musamman a arewacin Najeriya. A ko'ina ma, kowane industry ana samun wannan challenges ɗin da wasu abubuwa da suke face. Wani kalan challenges kake facing currently? Duba da cewa waƙanka ba zallan Hausa kake ba kuma ga kaɗan arewa.
Gaskiya, I would just say promoters gaskiya. That's what, yeah, gaskiya shine main abin da yake ba mu wahala.
Akwai wahala.
Tunda ba za mu ce gaskiya we providing the good music ba shine abu ne mai wahalan ba.
Promoting din
Providing the good music abu ne wanda na san cewa if you just put yourself into it, zaka iya.
za ka iya.
So da akwai lokacin da zaka je kai cooking waƙa mai daɗi, kai to you, you are okay with it, but you just only keep it on your phone. Kawai zaka ajiye babu kowa.
Ba sponsor ba.
Wani sa'in kuma your dreams are very big but you cannot achieve it. Saboda babu kuɗi, babu, most especially financial issue ne.
Babu financial, yeah.
So, but do you think ko maybe waƙan is only good to you?
That's just it.
Do you have other people da idan ka yi waƙa kake bawa, "Okay, just listen to my song, ka faɗa min in akwai wani gyara," maybe someone that is higher than you a fannin waƙa haka da sauransu, is not just doing it kai a wurinka ya maka, zai yi maka kai kaɗai and maybe bai yi wa sauran jama'a ba.
Yeah.
Do you think that is the kind of problems ɗin da yake sawa, ko kuma duk kana bin irin wa'annan steps ɗin?
Gaskiya. Gaskiya waƙa na kafin ya fita ya ji kunnen fans ɗina, ina da kamar in ce my management kamar mutane huɗu zuwa biyar waɗanda suke jin waƙan.
Okay.
First of all, sai sun ce yayi sai a sake.
Eh. Idan suka ce mun wani, maybe wani zai ce a wannan wajen bai yi ba, okay, in ƙara komawa studio. Da akwai wani waƙa da na yi, I think the title of the song is Julie, sai da na je studio kamar sau huɗu.
Ana gyarawa, ana
Kana gyara shi.
Ana gyarawa.
ƙara yi.
Da akwai lokacin da na gama na tura wani abokina Lagos, ya ce min kai, voice ɗin bai yi ba.
Voice ɗin.
Ya ce min voice ɗin bai yi ba, I have to go back to the studio again.
And do it again.
Till I just get the perfect one.
So mawaka kuna ji, ba kawai daga kai waƙa kawai ka ce kawai kai ka sake ba, ka samu wasu wa'inda kai trust wanda ba za su ɓoye maka komai ba, su ji maka, su criticizing ɗinta yadda ya kamata kafin ka sake ta, ko ba gaskiya ba?
Ka sake ta ta fito ba?
Abin da Jibo ɗin da yake daidai ne, kuma with time zaka kai stage ɗin da wa'innan wanda suke critics duk sanda ka kawo musu za su ce ta yi kawai,
Gaskiya.
Ta yi.
saboda ka riga ka zama ka gyara komai, ka riga ya riga ya bi jiki ƙwarai da gaske sosai.
Ya bi jiki sosai. Come a long way.
Yeah.
Amma where do you see yourself in 5 years' time maybe to come? A harkan waƙan nan.
Actually, I would just say it's God though, because like 5 years ago, I was thinking 5 years to come, I will be like this, and I'm still like this. So I don't really know, but I just believe that if I would just continue pushing this, I know I will reach there.
Kawai da kun faye kun da kai mentioning a wakan nan, da kun faye kun ɗin nan kawai in ta faru shi kenan kawai.
This doesn't mean irin you should give up.
Gaskiya. Yeah.
Yeah.
Ina ganin ya kamata kawai ka dinga ƙarawa, ka dinga samun ƙarfin gwiwa. Mu we are here to give you courage, ka ƙara samun ƙarfin gwiwa, ka ci gaba.
Sure, gaskiya.
Wannan wurin da ake so a je za a je.
Amma try as much as possible to mingle with bigger artists, just be humble, follow them, seek for advices, seek for
Gaskiya.
Of course.
collaborations, push yourself before the world will push you.
Exactly.
You have to believe in yourself before the world will believe in you. We muna maka fata alkhairi, Jibo, and wish you all the best, brother.
Sure, okay.
Thank
All the
Na gode
you for
best.
sosai.
coming.
Masu kallo, Spy Kid Jibo kenan a wannan segment na Spotlight. Bari mu je mu dan huta, idan muka dawo akwai abubuwa da za su ci gaba da biyo baya kafin mu nan da ta wannan shirin.
Barkanmu da dawowa kuma barkanmu da shigowa sashen U-Report. Kamar yadda aka saba, harkan karuwa ne yau ma. Idan kuna bibiyar mu last week, wanda na san kuna bibiyar mu, mun yi magana akan polio, wato cutar shan inna. Yau ma za mu ɗora akai, inda za mu faɗi yanda immunization ɗinta yake da mahimmancinsa, wato rigakafi. Sannan kuma yau mun zo muku da baƙo, mun zo muku da U-Reporter, wanda shi activist ne wanda yake ƙoƙarin kawo nashi gudunmawan a U-Report ɗin nan, da ganin yadda shi ma matashi ne kuma yana ba da nashi gudunmawar da sauransu. Amma fa ba shi kaɗai ba, dole za mu shigo muku da wakiliyar UNICEF. Me muke in ba mu kawo Susan ba? Ita ta rako shi, inda za ta dinga goya mishi baya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sada ku da su. Barkanka da zuwa, Mustapha.
Barkanku da Hajiya Maryam.
Ka shigo lafiya?
Alhamdulillah.
Muna alfahari da kai a matsayinka na U-Reporter.
Malam Mustapha, barka da zuwa.
Kana ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Godiya muke, Hajiya Maryam. Ni ma ina alfahari da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri.
My friend Susan, hi.
Na yi missing ɗinki, good to see you.
Yau kun yi nisa da alhajin naki.
Gaskiya na ji daɗi yawan raba ni da shi.
Zan so na fara da kai, Mustapha, amma kafin nan bari mu fara da ita mutuniyar tamu Susan. Duba da cewa wannan wata ne na immunization, wato rigakafi, ko ba haka ba? Menene mahimmancin shi wannan rigakafin ga yara?
Gaskiya mun sake dawowa. Satin da ya wuce mun yi magana akan polio, mun yi magana akan rigakafi.
Sosai.
Kan da Maryam ta faɗa. April, wato watan 4 da muke ciki kenan ko? Wata ne da aka sani musamman a duniya gaba ɗaya. An keɓe ta don immunization. A cikin wata hudun nan akwai watan hudun nan akwai wani sati daga 24th har zuwa 30th ana kiran shi World Immunization Week. Shi yasa wannan watan duk abin da zamu dinga magana akai, zamu dinga magana akan rigakafi. Rigakafi yana kariya. In kai kariya, gobe baka da bukatan asibiti ma, balle a fara zancen magani.
Magani.
Ko kun tuna dai mun ce polio, cutan shan inna. Shi fa ba wai kashe yara kaɗai yake yi ba, in ya ma bar su da rai zai gurgunta su. Ba wai muna cewa babu kuma mun dai san aka gurgunta yaro an rage mishi abin da zai yi, aiki da ya kamata ya yi, guraren da ya kamata ya je, taimakon da ya kamata ya yi ma
Kafan shi yana da amfani ƙwarai da gaske.
Al'umma an rage shi sosai.
Al'umma.
So wannan watan, wannan satin, muna so mu ce za a fara campaign ma na polio daga 26 ga watan 4. Iyaye su fita su je PHCs, wato ƙananan asibiti da suke anguwa kenan ko. In aka zo unguwanni, iyaye su fidda yaransu daga haihuwa zuwa shekara 5 a zo a basu wannan polio ɗin. Ba ma polio kaɗai ba, a kai yara a musu waɗansu rigakafi na sankaro, har ma yanzu akwai na cholera.
Cututtuka da dama.
Mun yi magana mun ce har da malaria, wato zazzaɓi kenan na cizon sauro ko, duka akwai.
Ku bi waɗannan matakan a gurguje domin sauke manhajar U-Report. Na farko, ku yi searching U-Report a manhajar wayoyinku ta Play Store ko App Store. Sannan ku danna download domin saukewa, sai ku buɗe manhajar. Mataki na biyu shine ku yi installing, ku zaɓi English a matsayin harshen, sai ku zaɓi Nigeria a matsayin program, sai ku danna continue. Mataki na uku shine ku yi joining akan chat page. Za ku ga saƙo yana muku maraba zuwa wannan manhaja. Ku bibi saƙonnin sannan ku amsa tambayoyin. A ƙarshen tambayoyin za ku karɓi saƙonnin taya murna wanda ke cewa kun zama U-Reporter. Kada ku manta don duba wannan manhaja, chatting, labaru da kuma ra'ayoyi duk a cikin manhaja ɗaya. U-Report, ra'ayinku na da mahimmanci.
U-Reporter namu na wannan rana.
Ƙwarai.
Shi a lokacin da ka ji cewa shi wannan cuta na shan inna yakan iya janyo shanyewar gaɓoɓin jiki, wato paralysis, har ma zai iya janyo mutuwa, ya ka ji?
Wato alal haƙiƙa na yi matuƙar mamaki. Na ɗauka cewa Najeriya ta yi bankwana da cutar shan inna gaba ɗaya. Amma da na ji cewa cutar takan iya sake ɓulla, to abin ya zama min wani ƙarin ilimi. Sannan hakan ya sa na sake fahimtar muhimmancin da ke cikin yin rigakafi ga yara. Matasa irina masu irin shekaruna ba su fiye tunani da nazari akan cutar polio, wato shan inna ba. Sai dai gaskiya hakan yana da matuƙar muhimmanci domin ya shafi rayuwar yara da matasa masu tasowa da kuma rayuwar da za mu fuskanta a nan gaba.
Sosai. To amma ya kuka ji, wani irin martani kuka bayar yayin da Kuka ji cewa ita wannan cutar shan inna ta dawo, sannan kuma tana illata yaro, ta iya bashi cuta ta dindindin, wato shanyewar gaɓoɓin jiki ko wani abu, har ma zai iya kaiwa ga mutuwa. So wani irin reaction kuka bayar, irin martani kuka bayar akan haka?
To, da farko mun fahimci cewa ita wannan cuta takan yaɗuwa cikin sauƙi ta hanyar gurɓataccen abinci ko ruwa.
Ruwan sha.
Sannan bayan haka mun zo mun fahimci cewa duk inda cutar ta ɓulla, to mutanen da suke a wannan yanki ko wannan guri suna cikin barazana, musamman idan ba a yi musu rigakafi ba.
Sosai.
So wannan yake da muhimmancin gaske wajen mutane su tabbatar cewa an yi wa yaransu rigakafi saboda kaucewa daga kamuwa da wannan cuta.
To Malam Mustapha, still muna kan cuta wannan cuta ta shan inna. Duba da irin wannan ilimin muka da ka samu da wannan experience da ka samu, me kuka koya ko kuma in ce me ka koya sabo dangane da ita wannan cuta ta shan inna da kuma allurar rigakafinta?
Alhamdulillahi, a gaskiya na koyi cewa ko kuma na samu cikakken sani na cewa wannan cuta akan iya kare ta na farko kenan ta hanyar yin rigakafi. Kuma rigakafin nan ya kasance ana yin sa lokuta zuwa lokuta. Domin duk lokacin da aka sami wani tsaiko ko kuma tazara ta rigakafin, to wannan cuta takan iya dawowa. Kaga kenan mutane suna cikin barazana in har aka yi sanyi ko kuma aka yi wa wato shi rigakafin riƙon sakainar kashi.
Yaya kake ƙoƙari ko in ce shirin wayar da kan al'umma dangane da wannan allurar rigakafi na shan inna a cikin al'umma? Sannan a ƙarshe, wani shawara za ka ba matasa a matsayinka na advocate na U-Report, wani shawara za ka ba matasa waɗanda ba su riga sun shigo wannan tafiya ba?
To masha Allah, alhamdulillah. Kamar yadda Madam Susan ta faɗa, muna tunkarar makon rigakafi na duniya gaba ɗaya. Kuma muna da shirye-shirye a ƙasa sosai matuƙa waɗanda muka tsara su domin wayar da kan al'umma, matasa, iyaye gaba ɗaya domin su san muhimmancin da ke tattare da wannan rigakafi na cutar shan inna, su kuma ba da gudunmawarsu da goyon baya wajen kai yaransu a yi musu wannan allurar rigakafi. Wannan sensitization da za mu yi ya kama tun daga kan al'ummar unguwa zuwa kan iyaye, zuwa shugabanni na al'umma, daga ta yi hakimai da masu unguwanni da kuma shugabannin addini, duka domin mu samu goyon bayansu, domin idan su suka fara siye, to sauran jama'a ma za su siya gaba ɗaya. Sannan bayan haka kuma kira ga 'yan uwana matasa, yana da kyau mu kanmu mu zamanto cewa mun zama direbobi na tura wannan saƙo wajen gaya wa iyalanmu, abokananmu da duk inda muke zaune, a makaranta ne, a wurin aiki da dai sauransu.
To Susan, do you have any last words kafin mu rufe?
Gaskiya zan ce Mustapha ma ya faɗi komai, amma you reporters, ku ci gaba da sensitization a cikin communities. In kuka yi, ku tura hotunan ku a social media, ko WhatsApp ne ko TikTok ne, ku tagging End Polio Now ko Kick Youth Against Polio ko Youth Kick Polio. Duk dai abin da za ku faɗa dai ya zama dai akwai polio a ciki, don ya nuna cewa ga ayyukan da kuke yi a cikin community. Ba ku kaɗai za ku gani ba, ba a Nigeria za a gani ba, globally kowa zai ga aikin da you reporters a Nigeria suke yi. Mu ci gaba da yin wannan.
Babu damuwa, muna godiya Mustapha, muna godiya Susan.
Godiya muke yi.
Sai wani lokaci idan mun ƙara samun lokacin ku. To Gen Zs, kun ji yanda tattaunawar tamu ta kasance. Ke ma fa za ki iya zama kamar Mustapha, kai ma za ka iya zama kamar Mustapha. Abin da muke so kenan, mu taru domin mu ga mun yaƙi wannan cuta ta shan inna da ma wasu cututtuka. Iyaye, kada a manta a kai yara rigakafin cutar shan inna asibiti. Idan kuma har an biyo ku har gida, wannan gata ne mai kyau sosai. To a bari a yi wa yara rigakafin nan domin yaran nan su taso su samu ingantacciyar lafiya, su samu ingantacciyar rayuwa. Za mu je mu ɗan huta, da zarar mun dawo kuma Africa in 60 Seconds yana jiran mu.
To, barkan mu da dawowa a daidai wannan gaba. Kuma zan ba tare da bata lokaci ba, za mu tsallaka Africa in 60 Seconds. Kafin Maryam ta ce komai, zan mame ta tafi saboda bana son tafi da ita. Ina son yau wannan karan je in ga suwaye, kuma ina fatan Allah ya sa akwai namiji a ciki.
Sai ka dawo.
Masu kallo, idan ku shirya, bari mu je mu gani su wane ne wa'annan gwarazan mu na wannan sati a Africa in 60 Seconds. Idan ku shirya.
Angel Unigwe ta fara sana'ar fim tana shekara 10, wacce fuskarta ta fara zama sananniya a shekara ta 2015 bayan fitowarta a wani fim mai suna Alison Stand. Angel ta samu fitowa a fina-finai sama da 30 kamar su Light in the Dark, King of Boys da dai sauransu. Matashiyar 'yar shekara 19 ta kasance ɗaya daga cikin manyan matasan jarumai na Nollywood kuma social media influencer. Hakan ya sa ta samu lambar yabo da dama wanda suka hada da Child Actor of the Year 2019 a taron Intellect Giant Award da kuma Trailblazer Award a taron Africa Magic Viewers Choice Award. Khabane Lame, wanda aka fi sani da Khaby Lame, haifaffen Dakar, babban birnin Senegal, ya samu suna ta hanyar sauƙaƙa bidiyos ɗin yi da kanka, wato DIY, a shafukan sada zumunta. Matashin mazaunin ƙasar Italy ya fara content creating bayan rasa aikinsa na kamfani da ya yi a 2020 sakamakon yaduwar cutar coronavirus, wanda hakan ya zame masa wani matakin shahara a duniya har ya kasance mutum mafi yawan mabiya a TikTok a June 2022, inda yake da mabiya miliyan 142.3. Yawan mabiyansa na kafafen sada zumunta ya sa manyan kamfanoni da dama suka fara biyansa domin saka fuskarsa a tallukansu, har ya sanya hannu kan haɗin gwiwa tare da kamfanin Hugo Boss a shekarar 2022.
To, barkanmu da dawowa daga Africa in 60 Seconds. Addu'a na ta karɓu, na dawo da Kabile.
An dawo. Ka dawo da Khaby, wow.
Like you see ba rayuwar nan ko akwai grace. Ki ga abin da ya zo da shi. And then as a creative person, dole ne ka zama you are unique. Sanda ya tashi ya kawo irin skit ɗin da ba a taɓa yin irin shi a tarihi ba ko?
Kuma kaga wani abin burgewa, like he picked things from his downfall. Ya zo ya rasa aikinsa due to coronavirus abubuwan nan, ya rasa aiki and create.
But yanzu Khaby Lame, in Nigerian naira is a billionaire. Ya wuce gurin.
Kaga shi talent ɗin shi zan iya cewa kawai natural ne.
Something unique ne. Yeah, it's natural and then it's unique.
Natural ne, it's not something you can copy and you blend with it, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Exactly.
And we have Angel, at least an samu mace, ba na maza kawai ka samu ba. We have Angel wanda ita ma gwarzuwa ce a fanninta, inda take acting, actress ce, and ta fara tun tana shekara 10. Kaga she started very little, yanzu har ta fara acting ɗin 'yan mata, ta fara shiga role ɗin 'yan mata da sauransu.
An ce catch them young, so she was caught young.
She was caught young. We are proud of you, Sha.
We are proud of her. Yeah.
So yanzu lokaci ne na That One Thing, one of my favorite segment a cikin shirin nan.
That's One
And that one thing ɗinmu na wannan makon shine wani yare ne guda ɗaya wanda zaka iya aura, ko in ce kake so ka aura when it comes to marriage. Wani yaren nan ne guda ɗaya da kake sha'awan aure?
So gaskiya Bahaushiya, eh, ina son Bahaushiya sosai da sosai.
Ta Kanuri.
Yaren China.
Baturiya.
Gaskiya Balarabiya kawai.
China.
Eh, to gaskiya ni na fi son aure Shuwa.
Gaskiya ina son Balarabe.
Ina so in auri Indiya saboda in iya namaste da kuci-kuci.
Ba Hausa Fulani. Bahaushe.
Fulani. Ni ba Indiya.
Gaskiya ina son auren Bayarabiya saboda ta dinga dafa min sakwara.
To, barkanmu da dawowa cikin studio. Aka ce wai Allah ɗaya gari bambam, kowa dai da abin da yake so. Kana ji dai ana ta Kanuri, ana ta faɗawa Maiduguri, wata ta tafi India, wasu sun tafi Yoruba.
Je India.
Kai kuma idan muka zo Abba S Boy, wani yare ne wannan guda ɗayan wanda you just irin want to fall into?
Na.
Yare guda ɗaya.
Akwai wani kabila a El Dorado.
Kai, ai na sani, I know it. Ya za a yi dama
Na yi shiru. Na yi shiru.
Wani yare ne, Abba, guda ɗaya wanda kake so?
A'a, amma ba to talk, kin ce kin sani, kin sani, kin sani.
Talk, El Dorado.
No.
Ai.
El Dorado, we all know this your El Dorado.
Ni na ta zai kin ga zan yi magana kin hana ni. Ke ke yanzu barin tambaye ki.
To yi magana. Yi magana.
Ke wa zaki so ki sa? Wani yare ke so ki aura? Who would you love to marry?
Eh to, akwai yarurruka daban-daban, amma akwai yare guda ɗaya da nake so, ko da ba wai irin maganan aure ba or anything. I love Igbo language. I can speak few of it.
Igbo kwenu.
I can speak few of it. I watch their films and the rest. And I just love maybe.
You want to marry an Igbo guy? Saurayin ki na nan Kano ya za a yi da shi?
Na ce maka akwai ɗan tonon siriri haka ranar nan fa Abba ka tashi ka ce ma fans ɗina wai I don't like friends. In jiwa. Ku daina biye maganan Abba.
Za mu tsanar da kafet ɗin shirinmu a yau. Don wannan tone-tonen in aka tafi abin ba zai yi kyau ba. Za ta ce ina tona mata asiri da yawa ne. So
Ah, kai ma sai akwai abin faɗa ai kai ma.
I hope and ina fatan duk kun ji daɗin yadda muka tafiyar da shirin, bakin da suka shigo. Kuma kamar kullum dai shirin nan ba wai don a yi raha a tashi ba ne. Sako ne muke son isarwa, ƙarfafa gwiwa ga Gen Zs out there, matasan mu da su tashi su dogara da kansu. Kar ka tsaya jiran sai an baka aikin gwamnati. Think of something out of the box, wani abu da kake ganin zaka iya yi, ka tashi ka taimaki kanka, saboda more this country, things are not smiling.
You have to have side hustle and side hustle and back up side hustle join together.
You have to Yawwa. Ko ba gaskiya ba.
To sai kuma wani week ɗin idan Allah ya kai mu, da fatan kun ji daɗin yadda muka tafiyar da shirin kamar yadda Abba ya faɗa. Sannan kuma kar ku manta manhajar mu ta U-Report. Na san by now we are all U-Reporters, kuma na san kuna jin daɗin manhajar nan. Tell your friends, tell your family, manhajar U-Report abu ne mai kyau, abu ne da za mu ƙaru baki ɗaya. Go and voice out your voice. Voice of the voiceless ma ya kamata a yi adding a cikin U-Report ɗin nan. Well, ni na musu adding. Sannan kuma kada ku manta, stay on the safe side, be an ambassador of your family, be an ambassador of Gen Z and Nigeria gabaki ɗaya. Mu guji shaye-shaye, mu guji abin ɓatanci, abin da zai je ya dawo ba zai mana daɗi ba baki ɗaya. Gen Zs, peace out.
Came last born, èmi gangan, èmi stubborn. Kí ni kọ́kọ́, kí ni kólà? Pẹ̀lú tó kóyá, give me lamba. Easy jẹ́jẹ́, easy joker. Dem say I local, living life la vida loca. Come and see mama. Back to sender kún fire kún. Alhamdulillah mi rabo. Duniya wai sai da rabo. Back to sender kún fire kún. Alhamdulillah mi rabo. Duniya wai sai da.